PDP sunanta sori, ta mutu gaba ɗaya jihar Sokoto. Mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya kashe PDP gaba ɗaya. Duk wanda ka takama PDP ya kai jihar Sokoto, hauka ɗita ya kai, bai san abin da take ciki na ba. Duk wani da aka faɗa ma cewa ɗan PDP na tsayayye na kuma kangararre na ko bai ji bai gani kan PDP, wallahi duk ƙarya ce. Mahi yawansu sun yi nisa kashi 90% na dawowar jam'iyyar APC. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa da iko ne ya kai mu yau ranar Juma'a. Kamar wanda ne ya alƙawari na ɗaukan maraina matsayina na ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, cewa duk Juma'a zan zo in yaba romon gwamnatin mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto FCNA da kuma darajar mai girma ubanmu, uban tafiyanmu, jigon siyasar jihar Sokoto, jigon siyasar arewacin Najeriya, Baba Aliyu Wamakko. Na farko dai, dama na faɗi cewa duk sati kafin sati ya taho in to wanga program, insha Allah duk sati sai ka ji wata romuwar gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu ta hito ga talakawa da 'yan siyasa da mallamai da bayan Allah da mutanen gari da ma'aikatan gwamnati. To, cikin yawa Allah, wanga sati da ya gabata an yi abubuwa na alhairi ga gwamnati waɗanda shi ɗan adawa abin ma magana ce jihar Sokoto. Inda a ce matsayina na ɗan siyasa kuma shugaba ga jam'iyya, da a ce ana faɗin sirri, da in na faɗa ma 'yan PDP abin da PDP take ciki, wallahi da wani bai iya kwana. PDP sunanta sori, ta mutu gaba ɗaya jihar Sokoto. Mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya kashe PDP gaba ɗaya. Duk wanda ka takama PDP ya kai jihar Sokoto, hauka ɗita ya kai, bai san abin da take ciki na ba. Duk wani da aka faɗa ma cewa ɗan PDP na tsayayye na kuma kangararre na ko bai ji bai gani kan PDP, wallahi duk ƙarya ce. Mahi yawansu sun yi nisa kashi 90% na dawowar jam'iyyar APC. Mahi yawa kashi 90% na 'yan PDP. Duk wasu da ka ganin gaba-gaba suke sun koma holoko. Ina tabbata ma 'yan PDP kahin da nan zuwa a ta aikin hajji ko bayan aikin hajji, in mun gama azumi, cikin iyawa Allah za su yi mamakin yadda za a ɗora tururuwar shiga jam'iyyar APC. Ba kuma mamaki na ba, duk wanda a cikin jam'iyyar PDP, irin yadda ya ga gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto na tahiya, wallahi in ba mahaukaci na ba, dole ya hanzari ya yi niyya ya gangama kaya ne ya shiga wannan jam'iyya ta APC ya bi mai girma gwamna. Domin mi? Wagga dama ta kuma Allah ka bashe ta, ya ba Dr. Ahmed Aliyu ita, kuma ya yi unhwani da damar da Allah ya bashi yana taimakon addini da 'yan siyasa. Jiya da shekaran jiya zuwa jiya, kowa ya ji irin yadda an ka ɗora kiran 'yan siyasa ƙanana waɗanda wani bai ma ɗauke su 'yan siyasa ba. Ana ba su kwangiloli. Ina ganin tsakanin shekaran jiya da jiya an raba kwangila ta 300 kuma ga ƙananan 'yan siyasa, kuma cikin taimakon Allah duk sun kai ga hannunsu, kuma da iyawa Allah za su shiga azumi lahiya lau cikin annashawa da jin daɗi da nishaɗi. Mai girma gwamna bayan wannan, kowa ya sani ya shiri shirye domin wannan azumi, har ya sa abinci duk faɗin Najeriya, kan jihar Sokoto mai yawa abinci ya faɗi. Ba wai wata huɓɓasa an ka samu ga wasu ba, irin hidimomin da mai girma gwamna ya shirya ma abinci ya karya shi, shi ya kawo darajar cewa wai abinci ya yanke ya yi ƙasa. Irin santocin da ya yi domin taimaka ma talakawa da abincin da an ka rarraba ma bayan Allah da 'yan siyasar da an ka ba tallafin abinci ba kashi ɗaya ba. Ma'aikatan gwamnati babu ministry ɗin da ba su ɗau abinci ba. Mallamai kowa ya gani shekaran jiya an yi musu dumus, an dunka musu kuɗi, kuma an ba su abinci, kuma an ci gaba da ba su tallafin da aka ba su.
Sannan jigo uban tahiyar mu Baba Alu, kowa ya san yadda ya kafa wasa wurin ba da abinci da taimako ga bayan Allah. Muna godiya ga Allah da wannan gwamnati da ya bamu, kuma Allah ya ƙara inganta mana ita.